الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda bayani ya gabata cewa yau rana ce ta Laraba, kuma ita ce rana ta 29 ga watan Sha'aban. Ma'ana yau ne duban fari dangane da lalaban sabon wata da zai kama, watan ibada, wata mai alfarma, wata mai cike da albarka, watan da duk mutumin kirki yake jira, watan da kowa yake Allah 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 ya riskar da shi wannan lokaci. Kamar yadda ya tabbata, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan dage da roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai su wannan lokaci. To, kamar yadda shi ma sarkin musulmi ya ba da umarni yau a duba, idan Allah ya sa aka dace an gan shi yau, to al'umma za su tashi da azumi idan Allah ya kai mu gobe Alhamis kenan. Idan kuma ba a gan shi ba, saboda haka za a cika ya zama da cewar watan ya kai 30. Wanda ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam: sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in ghumma alaikum faqdiru lahu, ko kuma fa akmilu Sha'ban 30. Wato ku yi azumi don ganin wata, ba a yin azumin sai an gani, ba kai sai ka gani ba. Inda ce aka yi sai ka gani, to makafi ba sa ciki. Sannan shi kansa ganin yana wahala a ce kowa da kowa ne zai iya daga kansa ya ga jinjirin wata, zai yi wahala, sai wane da wane. Sai ku zo ku taru ku 10, amma haga da kyar ƙwaya ɗaya ce ga yi can, wani ko sai ana ce ga yi can, in ka dan karkata kanka daga can sai dai ce ito na dai gani, amma ha bai gani ba, wai saboda dai zancen ya ƙare. To haka da ajewa da azumin, saboda haka duk danganan wata ake. Ya ce idan ya zamana cewar ya yi gummi, ya zamana cewar bai cika ba, bai boyu daga 29 ba, to don haka sai ku cika shi, sai ku kaddara shi, ku cika shi ya zama to kwana 30. Don haka yau in ba a gani ba, kun ga gobe za a ci gaba da ci da sha kenan. Kun ga sai ranar Juma'a za a tashi da azumi in Allah ya yarda. To dukkanmu nan wakilai ne na al'ummar musulmi. Kowa idan aka ce magariba ta yi, ka ɗaga kai ka laluba ka duba ka gani ko Allah zai sa kai kanka ka dace. Idan ka gani, tsakaninka da Allah, ka ruga ka bi tsarin shugabanci, domin Allah ya gaya mana: ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku yi biyayya ga Allah, ku yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ku yi da'a ga jagororinku. Da haka wanda ya gani ya ruga ya tafi gidan mai unguwa, ya je ya gaya masa. Daga nan mai unguwa zai rakice shi wajen dagaci, daga nan dagaci zai rakice su ga baki ɗaya sai wajen wa hakimi, daga nan kuma sai fadar mai martaba sarki. To daga nan kuma abu dai ya tafi har zuwa shi sarkin musulmi. Da haka kuma a sanar da al'umma su tashi da azumi. Da haka wanda duk lokaci yayi ya lalaba ya gani, idan kuma ji labari, saboda haka ya ƙoƙari a sanar da mutane da wuri. Azumin nan yana da girma matuƙar da gaske, wajibi ne, abu ne na dole. In dai har ka yadda ka karɓi musulunci, ka karɓi wannan kalma ta shahada, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, ka karɓi wannan, ka yarda da wannan, to wannan na daga cikin rukunan nan guda biyar. To saura kuwa sallah na ciki, azumi na ciki, zakka na ciki, aikin hajji na ciki, tare suke tafiya. Wajibi ne, lallai ne wannan. Da nassin wannan hadisin da Abdullahi dan Umar ya kawo kenan, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Su ne waɗannan guda biyar da na lissafo, azumi na ciki. Don haka ayoyin Alkur'ani kuma sun gaya mana domin su sake nuna mana wajabci. Shine Allah yake gaya mana: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku dai waɗanda kuka ba da gaskiya kuka yi imani da Allah, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suka gabace ku.
Kun ga Allah ce an wajabta muku, lallai ne, dole ne sai kai matuƙar musulmi ne kai, tunda akwai sharuɗa dama, ka zama musulmi, kuma ka zamanto balagagge ne kai, ka zamanto aƙili, kana da hankali, ya zama na mutum lafiyayye ne shi, ya zama na cewar ba matafiyi ba ne shi, domin aya ta Alƙur'ani ta nuna mana mai tafiya da mara lafiya. Don haka wannan sai bayan sallah sai su lissafa abin da suka sha, to don haka sai su cika abin nan da ya riga ya kubuce musu. To wannan duk ya gwada mana cewa ashe wajibci ne. Sannan daga wani lokaci ne ake kamewa, ba za a ci ba, ba za a sha ba, ina azumin yake? Shine daga hudowa alfijir har zuwa faduwar rana, magarba kenan. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Allah ce thumma atimmu siyama ila al-layl. Ku ci ku sha har sai wato alfijir ya keto, kun ga hasken wato alfijir da ya bayyana, to daga nan kun taka wa cinku da shanku da zakewa iyali birki, daga nan har zuwa faduwar rana. To sannan kuma za ku cika azumin ku zuwa dare, zuwa ma'ana rana ta faɗi. A daina gaggawar kiran sallah, a tabbata cewar rana ta faɗi ta faɗi. Kalanda da agoguna da sauransu, waɗannan duk suna cikin alamomi, kuma ilimi ne ya ba da su. To don haka amma ku sani duk waɗannan abubuwa ne na ɗan adam, ana iya yin daidai, ana kuma iya samun saɓani. Don haka in ba a tabbatar da rana ta faɗi ba, to kada a saki magana wannan ladan ya saki kiran sallah, alhali kuma ya gaggauta. To da aka ce a gaggauta buɗe baki, to wannan ba ana nufin kafin rana ta faɗi ba. Don haka sai an samu yaƙini, an aminta da cewa lalle rana ta riga ta faɗi, to sannan to haka wajen ɗauka a ɗauke shi ko kuma a dakatar da cin abinci da zarar aka tabbatar da alfijir ya riga ya keto, to daga nan magana ta ƙare. Wani abu muhimmi da za mu lura da shi a yau shine kar ka gaggauta kwanciya bacci, ka tsaya ka baza kunnuwanka, ka buɗe idanunka domin sani da kuma jin cewar yaya an ga watan ko ba a gani ba. Idan har an gani, saboda haka labudda sai ka kwana da niyya, sai da niyya. Dan duk wanda ya kuskura ya tashi garin Allah ya waye, alfajir ya keto, bai yi niyyarsa kafin alfajir ba, to in yayi azumin na wannan ranar da babu. Don haka sai idan Allah ya kai mu wayewar gari kashe gari, to daga nan ne to kuma sannan kun ga sai ya ɗauki azumin. Don haka ashe a ƙa'idance kwana da niyya, niyyar nan kuwa ita ma muhimmiyar aba ce, domin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa mana haka, innamal a'malu binniyat, lalle dukkan ayyuka ba sa yiwa sai da niyya, wa innama likulli imri'in ma nawa, duk abin da mutum ya niyyata to shi zai samu. Ma'ana ka kudirce me za ka yi azumi, wanne azumin mukan suna da yawa, akwai na Arfa, akwai na Tasu'a da Ashura, akwai na Alhamis ko akwai na Litinin, akwai na tsakiyar wata. To wanne kake so za ka yi? Da haka ka kudirce, ba kuma a talaffuzi sai ka gaya wa duniya, ba buɗe murya ake saboda haka faɗa ba, cewa sai ka bayyana kowa ya ji ko kai sai ka ji. A'a, abinda ake nufi ka kudirce a cikin zuciyarka. Wannan ita ce niyya, muhalluha alqalb, bigiranta shine zuciyarka. Da a kudirce yanzu za ka yi azumin watan Ramadan in Allah ya kai mu, saboda mai an ce an ga wata, ta tabbata an ga wata, shikenan. To da haka sai ka kudirce. Wasu malamai sun tafi akan kullun garin Allah za ka dinga sabuntawa, za ka san, amma wasu sun tafi akan cewar idan ka tashi ka aiwatar da niyyarka, ga watan Ramadana zai shiga, saboda haka na yi niyya da izinin Allah zan yi azumin nan kwana 29 ko kwana 30, tunda watan haka yake 29 ko 30, to kudurta wannan niyyar taka. To suna ganin akwai fifiko wajen a dinga sabuntawa yau da gobe, yau da gobe, kullum ka sabunta. Abinda dai nake so mu gane, kada ka bari alfijir ya keto kai baka ma san wai an ga watan ba. Shi yasa mai dabara ko bacci ya ɗauke shi, to lalle yana farkawa zai lalubu wayarsa ko ya lalubu na kusa da shi, yaya kana da labari an ga wata ko ba a gani ba? To haka ya kamata a yi.
Da haka kuma za ka iya ba da umarni da Allah, ko da na yi bacci, idan an samu labarin an ga wata, to a tashe ni, shikenan. Yawwa, kuma ba ka da wani jayayya. Ha, to shi watan ba za a gan shi da magariba ba, ba za a tashi gaya mutane ba, sai tsakar dare za a zo a faɗa. Ai kai babu ruwanka, ai kai umarni aka ce gani. In an ce maka an gani shikenan, in an ce ba a gani ba shikenan. Ka yi wa Allah abin da yake so, ya ce ka bi kuma ka bi. Saboda haka wata dabara ko wani wayo ko wata hikima ba taka bace, babu ruwanka, ka sallama. Me ya kawo aka yi jinkirin? Allahu a'lam. Kai dai baka wurin ko baka sani ba. Allah kuma ya gaya mana, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kar ka kuskura ka dorar da abin da baka da masaniya a kansa, domin Allah zai tambayi jinka da ganinka da abin da zuciyarka take tsarawa, duka wannan Allah zai tambaye su. Da haka kuma kun ga ai saƙonni ne. Yanzu misali mu nan muna Kano, idan yanzu matakan nan da zaka bi yanzu da magariba ka tafi wajen mai unguwa, aƙalla ɗaukanka da mai unguwa zai daga ma inda yanzu zaka bari ka tafi gidan mai unguwa, a jiwa kanka minti 5 ka sadu da mai unguwa. Daga nan shi da zai ɗauke ku ta wajen dagaci, ya danganta da nisan wurin, amma ku ajiye wa kanku minti 15. Yanzu in kun je kafin watakila ku ga dagacin ba, ko ku tarar da shi yana wani abu, kun ga dole za ku saurara. Kun ga za a iya ɗaukan mintuna masu yawan gaske. Ba mamaki ku ɗauki rabin sa'a, minti 30, ba mamaki ku kai awa 1. To sannan yanzu kun gan shi, shi ma fa shiga zai yi gida ya yi shiri. Don haka ya rakice ku sai ina, sai gidan hakimi. Shi ma hakimi yanzu ku je ku tarar da shi yanzu inda baki da wani abu, yanzu ba ta ku ake ba tukun. Idan ya sallama bakinsa, sannan ya saurare ku, sannan a ɗauke ku sai ina, sai fadar sarki. To fadar sarki ba irin ƙofar gidana ko naka ba ne da za a zo a ce salamu alaikum ko a shiga a yi mana sallama, ko ba haka ba? Kun ga magana ce ta sai ka bi tsari, sai ka bi ka'ida. Fada dama gidan mankashi ce, to don haka sai an bi a hankali. Ita hukuma aka ce mata me? Sai rarrashi. Shi talaka ne suka yi masa kirari suka ce sai bankashi. Allah sauke. To kun ga in ka dinga lissafawa, ka dinga lissafawa, yanzu awanni nawa za a ɗauka kafin a ga sarki? Sarki yanzu idan aka zo, duk sai an bi malaman da ke wurin nan, ga wazira a zaune, ga sauran abin nan mukarraban sarki suna zaune, an maka tambayoyi dalla dalla, sai fa an gamsu, sai an gamsu, saboda kar a gaya mutane abin da ba haka ba. To sannan sai a ba wa sarki kuma dama, sai ya bayani, sai ya ce ya gani. To kawo ku ai dole a yi dare, ko ba haka ba? Yawwa, wannan lissafin namu ne, kowa ya san in dare ne to za a iya yin dare. Kuma koma ba hakan ba, duk sanda kai aka faɗa kawai ka miƙa wuya, ka miƙa wuya. Kada ka ce kai ba za ka yadda ba, kai mutanen nan suna biyo Yahudawa. To wani Yahudan ka gansa tare da shi? A ina ka ji Yahudan ya turo ya ce kai sarki kada a tada azumi, kar ka yadda ka gaya musu sai idan tukunna ka ji mu mun faɗa mu Yahudawa? A ina aka yi? Kaga an tambaye ka ya ce eh wallahi a'a ni ma dai tsammani nake. To wannan tsammanin shine Allah zai tambaye ka, wa ya gaya maka kai haka? Wa ya gaya maka dorar da abin da baka da ilimi a kansa? Da haka kowa ya sallama. Shi yasa ake son a dinga samun karatu, ana samun ilimi, saboda mutum ya dinga fahimtar me ake so a yi. Tunda ibadar ba yadda ga dama ko yadda ga dama za mu yi ba, a'a, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karantar da mu, ya nusar da mu, ya jagorance mu akai, sahabbansa suka zo suka ci gaba akan yadda ya nusar da su, to haka ake so za mu yi. Da haka ba za ka yi abin da ga dama ko abin da kake so ba. To da haka mu yi ƙoƙari in an faɗa mu ɗauka. Sannan niyya, lalle mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kiyaye wannan niyya tamu. Sannan an ɗauka taka tsantsan, taka tsantsan da sha'anin azumi. Azumi ba a yi masa wasa. In ka ɗauke shi ka shiga gargada da shi, saboda haka zai ragargaje tun daga lokacin da ka ɗauka, tun da dama Allah ya magana la'allakum tattaqun, ko kuwa samu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Dan haka Allah ya hana ka ka ci, ya hana ka ka sha, ya hana ka zuwa wajen iyali, zake ma iyali. Waɗannan abubuwan ba su kenan ba. Za ka dinga tunawa ne Allahn da ya hana ka ci yanzu ka hannu, to ya hana ƙarya, ai ya hana sata, ai ya hana maɗugo, ai ya hana yaudara, ai ya hana damfara. To ashe yanda ka daure ka ɗauki wancan, to yanzu sai ka ɗauki saiti. Dama daga cikin hikimar azumi shine gyara da nisan mutum ya nisanta daga abin da yake na saban Allah ne. To waɗannan abubuwan su ne so mun taɓi, saboda ainihin wato ƙarasowar lokaci muna jajiberin watakila tashi da abin nan da azumi.
Ko kuma jajiberin tsamiya, wanda watakila zuwa jibi za a tashi da wannan azumi ɗin. Abinda nake rufewa da shi kuma, wasu ko cikin matasa da sauransu suna da wasu illa guda biyu, yara kuma suka zo su ma suka ɗauka, shine wannan buge-buge, kaɗe-kaɗe, raye-raye da sauran abubuwa wanda yake kunga shi ma shari'a ba ta yadda ba. Kar ka zo ka dinga bubbuga mutane knock out, tsorata mutane. Kun ga duk wannan yana daga cikin abin da yake babu kyau, babu kyau. Malamin Akhdari di yayi magana akan waɗannan abubuwa. Kar ka dinga tsorata musulmi ba gaira babu dalili. Ina kabbarbari, ina sauran abubuwa da ake yi ƙasashen musulmi, ƙasashen duniya idan ka je ko Saudiyan nan, in har aka ce an gani, za ka ji kawai kabbarbari na tashi a cikin masallatai. Wannan yake gwada cewa lallai fa musulmai sun dace, lokacin yayi, don haka sai a yi azama, sai a yi niyya. Amma kun ga wannan kiɗe-kiɗe da harkar maganar kiɗan gwauro, wannan duk abubuwa ne na al'ada kuma da ɗaɗɗu wanda shari'a babu ruwanta da su. Don haka kar ka kasance cikin irin waɗannan masu kaɗe-kaɗe da buge-buge da bushe-bushe, ko ka zo ka sa rediyo ka buɗe kawai a ta zabga ma kiɗa. Wannan baya nuna cewa kana cikin farin ciki ko kuma ka yi wa abin wato shiri mai kyau. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka kada mu ce kuskure. Wasu su kuma yau tunda an ce jajibere, ko har ya zama da cewar an sanar da cewa an ga wata, to sai ya je ya ta ci, ya yi ta ci, ya yi ta ci, kuma da abin da ya zo gabansa sai ya ci. Gani, ya ci alawa madara, ya ci awara, ya ci ɗan bagalaje, ya ci wane ne ko me, wai gare ya cin ƙarshe, dukan ƙarshe yake. To ai kawai wahalar da kanka kake, kawai cutar kanka za ka yi. Shi ciki idan aka sa masa abin da ya fi ƙarfinsa, ka ƙoshi ka ƙara masa, to cutuwa za ka samu. Ba abin da za ka ci wanda yake zai zo ya wahalar da kai ba gaira babu dalili, to kar mu yi wannan. Saboda haka in ya zo a rungume shi da gaske, daga nan kuma sai tsare-tsaren yadda za a ci gaba da gudanar da ibada ta azumi ɗin. Wannan insha Allah kamar yadda muka saba, kulli yawmin in Allah ya yarda akwai nasiha da za ta biyo baya domin yadda za mu samu inganci da dacewa da wannan babbar wato ibada da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mana. To lallai lokacinmu kar mu yi wasa da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana ni'matan maghbuna fihima kathirun minan nas. Ni'imomi guda biyu da yawa yawan mutane suna yin sakaci da su. As-sihhatu wal faragh, lafiya da lokaci. Idan Allah ya taimake ka, Ramadanan nan aka fara shi lafiyar ka kalau, to wallahi kar kai wasa. Yi amfani da wannan lafiya ta ka, dama azumin na masu lafiya ne. Kar kai ƙarya, kana da lafiya ka ce kai ulsa, kai baka iya daurewa, ko dan kawai da kaji an jima kaɗan cikin ka ya murɗa sai kai sauri ka ɗauki abinci ka ci. A'a, wallahi kar ka yadda, saboda duk abin da kake Allah yana kallon ka. In da gasken ne Allah ya sani, in ƙarya kake Allah ya sani. Kuma a larura ta yunwa ma ko maganar alsa da sauransu, ka je ka samu likita. In likita ya bincika ka ya gano ba za ka iya yin azumi ba, zai gaya maka, zai ce ka bari. To kai kuma sai ka ji tsoron Allah, dan akwai masu zafi su kuma ce aba kowa yana azumi ne a ce ba zan azumi ba, ko likitan ma ya faɗa ni wallahi sai na yi, ai ƙarshen ta ma ƙarya yake. To me kai ka wurinsa? Kuma wa ya ce maka ana wasa da shawarar masana? Ai layinsa ne, aikinsa ne, shi ya san cewar lalle kana da larura, to kar ka zo, kar ka kashe kanka. Inda Allah ya gaya mana wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunan ku. In an ce kar ka, to kar kai. Kai kuma ba a ce kada kai ba, kar ka yanke wa kanka hukunci. Da haka kawai da ka dan ji yunwa, kowa yana jin wannan yunwa, murɗar ciki, kowa yana jin murɗar ciki. To don haka mara lafiya shi baya cikin lissafi, dama an ce ya jingine azumi. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda duk yake cikin rashin lafiya ko kuma tafiya ta kama shi, to don haka sai ya lissafe ya kididdige bayan Ramadan, saboda haka sai ya rama abin da wato ya riga ya sha. Wannan shine ake yi. Don haka kada mu yi wasa da lafiyar da muka samu, domin yau kana da lafiya ba abin mamaki ba ne gobe kuma ka samu kanka cikin rashin lafiya. To kai amfani da wannan lafiyar taka. Abu na biyu, lokaci wuciya yake, watan ƙwaya ɗaya ne da ya tau kamar yanzu zaka ji ana ce a shi kaga har mun yi ɗaya, to zara ba za ta bar dami ba.
Duk yawan kuɗinka, in dai rafa ka ce ka zo ka ɗauko ta 100,000, 50,000, dubu waye, kana zarar guda ɗaya, yanzu sunanta saura. Saura daga ran da muka fara. Saboda haka rana na faɗuwa an sha ruwa, ya ce shi kenan, kaga sauran 29. Ai kun ga lissafi kuma ya fara ja. To lokacin ma'ana ana gwada maka zai ƙare, zai tafi, zai tafi. To in kai sakaci, baka shirya kanka ba, ba karatun Alkur'ani, ba sallar tarawihi, ba zuwa tahajjudi, ba maganar kamewa, ba maganar ciyar da bayan Allah ko ƙoƙarin taimakon mutane, ba maganar kamewa da ƙarya da sauransu, duk kai wasa azumin ya ragargaje ya zama zero, to ka samu matsala, ka samu matsala. Kawai murna kake, sallah ta zo, sallah ta zo, sallah ta zo, daga nan shikenan, wataƙila kuma ajalinka ma ya zo. To daga nan sai koma wajen Allah zero, baka da komai. To da haka sai mu kiyaye wannan gabar mu ta farko kenan insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah ya riskar da mu wannan wata mai albarka, Allah ya sa da mu za a cikin aminci da ingancin lafiya. Allah ka ba mu ikon amfana da ribatar wannan lokaci mai alfarma. Ya Ubangiji, masu hidima ka ba su ikon hidimtawa a cikin wannan lokaci. Tallafin marayu ne, ciyar da masu azumi ne, to Allah ka buɗa kowa. Wanda zai iya ciyar da ɗaya, ci da ɗaya. Wanda zai iya na mutum biyu, ka yi na mutum biyu. Duk kuma sau abin da ya sauwaka gare ka, ka yi amfani da shi. Liyon fi ƙuzo sa'atin min sa'ati, ma'abocin wadata ce daidai da wadatar da Allah ya bashi. Ba maganar cewa dan ka ga wane yayi shinkafa da nama, kai ma ka ce ai irin wannan za ka yi. A karkata ku da kanka. Dabino za ka yi bayarwa ko ruwa, lalle ka nema, saboda haka bayar. Allah ya dace da mu, Allah ya muna albarka, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za mu dace da wannan lokaci mai albarka. A nan za mu tsaya insha Allah, sai Allah ya kai mu mako na gaba.